وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanwa, rayuwa izina ne, rayuwan zaman duniya izina ne da mai hankali da wanda Allah ya bashi tunani ya kalli yadda zamani suke tafiya. To ba alheri ba ne mutum yi irin zaman ba tare da ya tanada ba. Wannan rayuwan gyarabawa ne da wanda Allah ya bashi hankali. In kun lura, shi ka ce jiya ne ko shekaran jiya ne ake mangana azumi da sauran abubuwa sun wuce. Shi Allah baya garaje al'amarinsa, amma abin da ya ce zai yi shi za a yi. Ayyukanmu ina tafiya da zamanin ne, saboda muna da ajali, muna da lokaci da babu mu aka zo aka same mu, za a zo a rasa mu. Mu yi amfani da zamaninmu na kusanci da Allah, mu yi amfani da lokacin da Allah ya bamu, mu nisanci sabon Allah, mu yi amfani da hankalin da Allah ya bamu, mu gyara zukatanmu. Wannan shi zai kece mu. Kana ganin haduwa mu nan wata na babu shi ne. Shi san kana karanta littattafai hadisi zaka ji haka Imam Maliki ke zama Madina, masallaci manzo Allah sallallahu yake ba da karatu da manyan malamai. Yanzu ka je babu su, ba su ba ne, wani sabo abu ne. Da kude man Jafar ne a masallacinsa, in ana sa tafsiri kana ganin kamar zaka yi kuka da dan ƙaramin masallacin da tagan da fankan an wuce kenan shi lahira. Wata na mu da kuke gani wata na babu mu. To amma sakamakon ɗaya ne, shine ina ma zauna ma kuntum ta'malu, abinda kuke aikatawa shi za a saka mu. Na ga ya kamata lokaci yayi mu ringa izina da karatukan da muke yi da zamanin da yake tafiya da mu. Ba wani mai rabo shi wanda ya bi kan shari'a Allah, ya bi sunna manzon Allah, ya bi addinin Allah, shine mai rabo. Kuma ko dan gidan waye ko sinto aka yi, iyayenka suka yi ciki suka zubar da kai a ciyawa, in ka bi Allah ma dama kai bani Adam ne, ka imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, kai ne mai rabo. Allah ya sa mahaifiyansa ba Qurayshiya ce, baban naka dangi shugaban talikai ne sallallahu alaihi wasallam, aka haife ka harami, a cikin harami, kwarin harami aka haife ka, kuma daren lailatul kadari ba ka sallah wuta zaka. Babu ne damu Allah ko nasabi ko kai dan gidan waye ne ko kana da asali, ba shi na gaban Allah ba. Me ka aikata shi na Allah yake jira. Muna roƙo Allah ibadodin da muka yi a cikin watan Ramadana Allah ya karbo mana. Ba wanda za su tafi haji Allah ya tosaya masu ya karɓa ibadansu. Amma abun bakin ciki ne da mafi yawa alhazanmu, saboda akwai wani tabi'an da muke da shi shine girman kai. Ba yanda za a yi mutum in ya yi niyyar tafi hajjin ya je durkusa a koya masa ilimin. Shi sa mazhaban malikiyan zaka fara da ahlari, a shamawi, ziya, lisara, a koya maka ibada yanda ake ibada. Don wannan rukunin biyar shine addinin. Baka iya ba, girman kai hana ka kai. Kalmar tauhidi an ce la ilaha illallah zuwa ƙarshe baka sai ma'anan ba, menene sunaye Allah baka sani ba.
Menene siffofi Allah baka sani ba. Menene ya tabbata da abin da Allah yake so, me Allah baya so a cikin wujud samuwa Allah, ma'anan tabbatar da tauhid Allah baka sani ba. Sallah kuma duk azkarin da yake ciki baka sani ba. Salata annabi baka san ma'anansa ba, baka san komai ba, kana na jinjirin jin. Amma ka san yadda zaka je kasuwa ka nemi kobo, ka san yadda zaka yi aure, ka san yadda zaka gina gida, ka san yadda zaka jin daɗi, ka san yadda zaka samu mota. Amma an ce da kai fassara mata tayya baka sani ba. Kana nan zamani na ta tafiya. Ana tashi hankali ne jama'a. Gara kana cikin neman ilimin Allah ya karɓi rayinka sai tashe ka daga cikin masu ilimi. Wannan shine ka'ida. Mafi yawa za a tafi hajjin jinjirin jin, a je a kekewo a dawo. Kuma ibadodin da Allah ya hora ma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ce na ƴan gata, wanda Allah yana son shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam, ya san al'ummansa ba ma daidaiwa, kamar kajin gona ne, shekara 30 40 a tafi. Ba kamar wancan al'umman ba ne mutum ya kai shekara 100, shekara 200. Annabi Nuhu shekara 1000 ba shekara 50. Mutuwa ake yi. To amma ba ma izina. To samu daman da Allah ya ba mu shine waɗannan zamanin. Lailatul Qadr ya riga ya wuce, dare ɗaya ne, amma duk wanda ya samu dace yayi ibada ciki tankai shekara 80 ne. Shekara 80 ya bauta ma Allah. Kuma akwai wanda suka samu, akwai wanda kuma ba su samu ba, sun tabewa. Ga hajji kuma da abubuwan da zai zo. To abu mamaki mutane sun biya kuɗin za a tafi, amma wallahi ka tambaye shi kaso hajji kashe nawa ne, aji ya kaso gida nawa, bai sani ba. Zai tashi ne biyo jama'a ana ce labbaika Allahumma labbaika, ina bi hamshi shata, je dawo. Hai jama'a, sha na la daban ne fa. Ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Game da sallah ya ce khudhu anni manasikakum. Komai a fayyace yake a jinin namu. Ban sani ba, jahilci ba zai kai ka ba, ba cikin mu wanda bai sani da kasuwa yake tafiya ba, ko yana da aure, ko mawakaci ne yana da aurensa, dan mawakacin da yake warkewa kadan yana da aurensa, ya san yadda zai je kasuwa, ko ya san tattalin arzikinsa, ya san yaransa, ya san matansa, ya san da zai faɗan an yi tabzira a gidansa, amma bai san yadda ya yi rukuyi, addu'an da ake rukuyi bai sani ba, bai san yadda ake sujada bai sani ba. Kuma don haka ne mutum zai zo aikin barna bai sani ba. Kaga aikin hajji, alfarman da yake ciki, da saƙon da yake ciki, da manzilan da yake ciki. Don haka mana na Aisha hadisi muttafaq alaihi, na Aisha take cewa ya Rasulullah, muna gani maza sun rububi suna binka ana tafiya hajji, mu mata ba ma sa, suna tafiya jihadi, mu mata ba ma samu zuwa jihadi, a yadda da mu ma mu samu jihadi ma bayan rukunin biyar. Manzo Allah ya ce la, na Aishatu la, ku hajjin ku shine haji da umra, ya ku jihadin ku shine haji da umra. Ita na Aisha tana ganin lokacin da an je Badar, an yafe ma 'yan Badar sai abin da suka gani na shiga aljanna. Yawmal Furkan, an je Hudaybiya, Allah ya yarda da su. Handaku, Gazwatul Uhud, duk haka ita ce take ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na gan mu mata muna gan cewa ba ma samu jihadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadin ku Aishatu, hadisi Buhari da Muslim ne fa, da sunanin madama sanid, ya ce jihadin ku shine aikin haji da umra. Ya ce za mu je jihadi, ce la. Saboda haka duk mutanen da suke sa yaran mata su sa bam a tada shi kasuwa ko a tada shi a masallaci, su san cewa ba jini manzo Allah ba, kariya suke. Mace ba ta jihadi kuma ba za ta yi jihadi bai layo mal kiyama. In ka sa yarinya ta sa bom ta kashe kanta, ta kashe al'umma kasuwa wanda akwai mahaukata, akwai yara, akwai tsofaffi, akwai masu kuɗi, akwai tarakawa, akwai masu mara lafiya wurin. Yarinya ta sa bom ta shiga masallaci, ta je tasha. Ka san wannan ajinin ba ajini manzan Allah ba, kire kake yi.
Son zuciya ne, riya ne, ba jini manzan Allah ba ne, ko kaso ko ba kaso. Manzan Allah ya ce la Aisha ba za ku yi ba, ku je haji. Wana jini mu sha an karanta, amma zafin tsiya da kullum a ringa magana ɗaya za a yi wahala. Kuma ku ga hukuncin Allah da Allah yake nufi a ban kasa, farkonsa shine tauhid, kada ya tawa Allah. Ku karanta suratu Yusuf, inil hukum illa lillah nan zaka ga ya fassara shi kar abota ma wani shi Allah. Duk wa man lam yahkum ma, farko hukunci shine tauhidi. Ku har hada ayoyin ku gani. Ai hankali, musulmi suna da laifi, suna da sakaci, bas da dokokin adin da suka kafa. Amma musulmi ba kafirai ba ne wanda suka sayar da hamsa salawati. Na gan da ido mutum da ya mutu a kawai, billahi ranar Alhamis ya mutu, kuma su garin ma dawa na je ba abin da suka sani zancen talak da mene, amma iya imaninsa da ibada, kalman shahada yake gama yake buga har ya zo ya mutu. Ka zo ka ce waɗannan arnan kalman shahada ike yi har Allah ya karɓi ransa. Ka zo ka bari Allah da bayinsa, ka daina tadahul, ka zo ka kashe mutane. Yarinya ka sa shi je bindiga a gaya kowa ba jini manzan Allah ba ne, ba jinin Allah ba ne, ba jinin al'umman manzan Allah ba ne. Kuma ku yi hankali, lokaci ya yi a kiyaye addini tsantsansa. Masu taba manzan Allah da masu zagin sahabai da masu wahdatu ujujiya da masu ɗauko kansa kalis ta kashe mutane, addinin dai addinin manzan Allah fi ranan aske ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasul. Ku koma hadisi a cikin Buhari ke. Ummu Sulaim tana tawafi da manzo Allah ranar Fatu Makka ne, ta doki kan sakale haka ta ɗauka tana bi manzo Allah tana tawafi. Shi ta ce ya Rasulullah, kaga lokacin an yi buɗe Makka, shana jin yan Hunain, mutanen Hunain da mutanen Taif suna so su kai manzo Allah farmaki sallallahu alaihi wasallam. In ka duba yaki manzo Allah takura shi aka yi, an fito da shi a gidansa za a kashe shi, an fito da shi a Makka an cuce shi, duk ire-ire waɗannan da aka zo shi kenan. Ana tawafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tawafi tare da abin nan al'ummansa. Shan Muslim ta doki kan sakar ta ce da ya Rasulullah, na gan arne shi na soke shi da wannan abun kan sakari. Manzo Allah ya ce ya Ummu Sulaim, la, ku jihadin ku shine haji da umra. Wannan shi na jinin mu. In ka duba Buhari hadisi na nan kamar nan, in ka duba Muslim haka yake, in ka duba Sunan ina nan, in ka duba Masanid. Wani irin ajini zaka ɗauki yarinya budurwa ka sa mata bom ta shiga masallaci ta tadda hankali mutane ka ce wai kana jihadi? Ajinin me zaka yi? Ina ajini zaka yi? Matasa ku yi karatu, ku karanta ajinin Allah. A yi karatu a karanta ajinin Allah. Allah ya samu cika da imani. Saboda aikin hajji ga kowa zai tafi yanzu, amma mafi tashi hankalin nan wanda za su fahimci aikin hajjin su tafi. Sai ga mutum mai yana suna baki amma ya tafi shi jinjirjin, shi yana ce bugo waya, kar kallawa mun iyali nan na tafi da iyali na ta ga aiki ta gan gini ya za a yi, ina nan bai tambaya ba, ya biya saboda dan kasuwan bashi lokaci ije yi tambaya. Ka san ba yanda za a yi ka ce baka da lokacin ilimin addinin Allah kuma ka fahimci addinin Allah. A tashi a mana interview a fassara salata annabi a nan nan, wani shi ya taso ya je kama ruwa bai iya ba, kuma ba shi ne ya iya. In ka tambaye shi ba malami ba ne, amma ya san yadda zai je zance, ya san yadda zai canja kuɗi, ya san yadda zai tafi nan Abuja, ya san yadda zai tafi Cotonou ya siyo mota ya canja, ya san yadda zai aure yarinya budurwa fara, ya san yadda zai siyo mota. Amma ajini la, ajini ana yi sa ina yi. Jama'a mu fahimci addini, zamani tafiya yake yi. Wallahi kuna da izna yanda Allah ke canja abubuwan, wallahi ka sai mutuwa yana kusa da kai. Yanda Allah ke canja abubuwan, mutuwa yana kusa da mu ko yau ko gobe, kuma Allah ba ruwansa, abin da ka aikata shi zaka samu. Na gan ba a yi sanarwa karatu ba, amma babu laifi zan koma kaɗan hadisin babu fi iddat mutallaka. Zan karanta waɗannan hadisin Mu koma kama kadan saboda akwai wasu bayanin da saboda lokacin zan ba da hutu ba mu saya ba, akwai wasu kartukan da zan karanta wannan abubuwa. Kuma karatun na gaya maku da mu malaman da ku in ba aiki da karatun ba sakamako ba kyau. Da kake gamu kabbara masallaci da ihu da neman shuhura da Allah akbar tashi a tafi, ba gaban laban ba, shi na gaban laba da jin haushin juna ba, shi na gaban laba me kuka aikatawa. Amma afuwa da tsoro Allah da jin tausayin juna da yafiya, wannan shine salihin mutane, wannan shine mutum. Duk mutum da kake gan kullu yana afuwa da dan wansa, bani adam bayan da za ku zauna ba za ku saba ma juna ba, amma kullun a kudace a zuciya da hushi da munafinci da ƙananan manganu. Allah ya sa Qur'ani shine rawaninka, abin na Taura da Injila shine sandanka, wata wuta zaka ba abin da ya damu Allah, ka yi aiki da shi. Wannan shine ba malantaka shi aiki da shi. Shi Imam Suyuti ya ce baka san jahili ba, shine wanda ya sani, wanda ya san ina da ilimi ba aiki da shi, to shine jahili. Lokaci yayi mu da hankalinmu. Kun san yanzu farautar imani mutane ake yi. Za a ga mutane suna bubu, suna son annabi, suna son annabi, suna son annabi, amma ka bi su ba annabi suke so ba, kare suke. Ka ga akwai wata yarinya daga Niger, in ka ganta kamar gawai, in ka ga yarinyan bambanci da gawai kaɗan ne, amma ta ce ita yar manzo Allah ce, kuma wai an yarda, an yarda har da yan gari da an je ana tattauna da ita yar annabi ne ta abba bakake. Kar mu zama fata mu baki, zuciya mu mai zama baki kuma. Ya za a yi wata to wace mace ta haife ta? Na Aisha da tana kabri, na Hafsa tana kabri, duk mata manzo Allah suna kabri, wacce ta yi cikinta? In za a fassara wannan abu akwai tuhuma. Manzo Allah yana cikin ajannansa, amma wai an yarda ana ce wani albarka ne, yar manzo Allah ne, kuma an yarda. Abba jama'a, abba jama'a, abba jama'a, akwai zikirin da ya kai wannan. Kuma akwai wani ya sa dan bandeji haka yana zaune, bandeji aka sa masa yana zaune, wani katu ya ce ya koshi, an ce kai ne, kai ne, kai ne Shehu Tijjani ina zaune, kai ne annabi Muhammadu ina zaune, kai ne Allah ma, katun banza ina zaune, ya sa wani dan bandeji. Waɗannan su ne suke dawa suna so annabi, makiryata ne, zanadika ne, kirya suke, ba su da alaka da Allah, la duniya wala lahira, kirya suke. Amma wanda bai yi karatu ba, shi an ga maka kwane-kwane, wani abu ne baka san shi ba, wani kar mu sani, Allah ya sa kar mu sani wannan akidan ila yawmar kiyama. Katu yayi bandeji sai ina zaune, kai ne waye, kai ne waye, kai ne waye, ya yarda. Duban mutum da aka mata ciki, aka masa ciki, mace da masa ciki kazanta, aka zo aka durkusa aka haife shi, shi ne zai ke mukaran da Allah, ya ce shi na Allah. Duba wannan duniya a kwance, da ce kuma ruwan da yake kwance da abin da yake ciki baka sani ba, Allah ne harce su. Oxygen da kake sha, da rayuwar da kake ciki, da kasan duniyan da ake ciki, da tsuntsaye, wani abu ne kaɗan daga cikin mahaluki Allah. Kai ka samu kanka kana fita da bayan gida, bakin ka yana ɗoyi, ka zo kana zaune wani kujera a ce kai nan Allah kuma ka yadda. In ka duba duniyan baki ɗaya, tauraruwa na tauraruwa, miliyoyin tauraruwa, ƙwaya ɗaya ninka duniyan so dubu, ya baka san Allah ba. Mace ta yi maka ciki, ta zo ta durkusa a cikin gini da kazanta, ba wani mahaluki, ka zo kana cewa kai na Allah, ka san meye Allah ne? Wannan shine abin da muke cike shi. Kun yi karatu, amma ku hadu kuma ahli sunna abin da yake da in ka gana ligima to masallatai ne. Kullum tun da na zo kafin fara, kullum kwamitocin masallatai suke zuwa, wannan an ba da kuɗin Laraba, wannan yana toma, wannan ya ci kuɗin Laraba, wannan ya kaza. Duk in kana gana rigima matasa an sa bakin tabaro, to kuɗin Laraba da islamiyya da menene da suna islamiyya da rigima, waye shugaba, waye waye. Abba jama'a masallatai, ka je ka yi zage-zage a kasuwa, amma ka zo na ka nemi gafara. Ga wajen hura wuta ba ne, ba wajen nifaka ba ne, ba wajen haɗa kan mutane ba ne, wajen wanke zuciya ne, wajen yanwantaka musulunci, wajen mahabba ce, wajen rahama ne, ba wurin fada ba ne, ba wurin kulle-kulle ba ne. Sai da zan maku kenan, abin tosai ne yadda muke cikin abin nan. Waɗannan shi na jinin da mutane suke riyawa, suna son, muna son manzo Allah, muna son manzo Allah, ga yi ce Allah yana bayyana komai. Duhu ce lallaba a cikin duhu ne Allah zai fito da kowa a bayyane. Yarinyar ta ce ita yar manzo Allah ne, kuma ba tsoro Allah a ci a barta.
Saboda an raina addinin manzan Allah, saboda kowane dan banza ya mai da kansa wani mutum. In ba haka ban mangana ce nan a ce wai yar manzan Allah ce. Allah ya samu dace. Babu ci gaba da karatun da za mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: باب في عدة المطلقة. قال حدثنا سليمان بن عبد الحميد البهراني قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثني عمرو بن مهاجر عن أبيه عن أسماء بنت يزيد بن السكن الأنصارية أنها طلقت على أحد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولم يكن للمطلقة عدة، فأنزل الله عز وجل حين طلقت أسماء بالعدة للطلاق، فكانت أول من أنزلت فيها العدة للمطلقات.
Imam Abu Dawud ya ce babu fi iddata mutallaka. Abinda ya sa muke so mu koma baya lokacin jahiliya, a ta auren da muke yi da sakin da ake yi da komen da ake yi, to ina na lokacin jahiliya akwai shi. Aure mun faɗa nau'in auren da jahiliya suke da shi. Na Aisha ta ambace su a cikin Buhari. Aure da jahiliya suke yi ya kai nau'i 5, amma shugaban talike ya zabi mafi sabta aka tabbatar mana su. Ayyukan hajji da mutane Qurayshawa suna yi tun da Annabi Ibrahim shi na asalin Qurayshawa, a cikinsa suka fita, sun zo sun rushe addinin. To akwai wayansu abubuwa cikin hajji wanda aka tabbatar, wayansu kuma rushe. Haka ne saki da idda akwai su, aka zo aka yi kwaskwarimansu aka gyara su. To shi ana aka ce iddat mutallaka kamar sabo abu ne a cikin addini iddan da ake yi. To gyara ake cin gyara abun da ake yi shi a jahiliya da. Don ku gane karatun da kuna bin karatu da ba za ku barin wuce ba, shi ku tambaye ni a nan wurin. Kamar zance auren da 'yan shi'a suke yi suna tinkawo aure ne, aure ne wanda Qurayshawa da maguzawan Farisawa Iran suke yi da. Shaji ne ya zo ya rushe shi. Shewan suna kan bakan suna ta yi, suna ta zargi shi na Umar, suna ta zargi sauran waɗannan, a ƙyale su da aji wannan zinan da suke yi. Muta ba aure ba ne, aure ne na da. Irin waɗannan nau'in auren da masifan auren da zalunci auren, Kur'ani ya zo ya wanke su, ya ciro su, ya tabbatar da ƙwaya ɗaya. To talak da saki na da, mutum ya saki matansa, in ta kusa ta gama ida ya sake dawo da ita, in ta kusa ta gama ida ya sake dawo da ita, haka za a ringa wahala da matan mutane saboda babu Allah gabansu. Qurayshawa da maguzawa da har yanzu maguzawa na yanzu kafirai, haka suke wahar da matan. An saki mace tana cikin inda kafin ta gama sha dawo da ita. Shan ya ce at-talaq marratan, ya ce saki a take ta guda biyu ne, imma in saku bi ma'ruf aw tasrih bi ihsan. Ba yadda za ka saki matanka zuwa guda uku ka sake aure ta. Kwaskwari ma aka yi, kwaskwari ma aka yi. To lokacin dawo da suke dawo da matansu ba shi da adadi, koyaushe zaka iya komai da matanka. To shine annan kuma hadisi yake fassara cewa komai da yaushe aka fara komai na aji ne aka tabbatar da komai in an sake mace za a dawo da ita, ba kamar da da ake komai yadda aka gan dama, an sake yadda aka gan dama. To wannan hadisin yake kayyada mana, yake gyara mana yadda da ba haka suke yi ba. Ya ce haddasana Suleiman bin Abdulhamid al-Bahrani, ku gyala kan tukulli mafi malaman ai mangana kansa a game da hadisinsa, amma in ai mutaba'a hadisinsa hasan ne. Shi Suleiman ibn Abdulhamid al-Bahrani tukulli mafi malaman su yi mangana kan shaninsa. Shi ya ce haddasana Yahya ibn Salih, Yahya ibn Salih na fatan gane shi kuma mutane Sham ne. Shi ya ce akhbarna Ismail ibn Ayash, Ismail ibn Ayash mutum Yaman ne, ya mutum Shami ne, shi da'ifi ne. In ya fita Sham ya je wani kasa ya yi hadisi, to ba a karɓa hadisinsa saboda haddansa in ya bari tattafinsa ƙasar Sham, duk ko ina ya fita ya zance shi gagan ya kuskure. Amma hadisin da aka ruwaito shi a kasan Sham hadisi sahihi ne. Wanda ya faɗa wannan Imam Ahmad ne ya faɗa wannan, Imam Bukhari ne ya faɗa wannan, cewa shi Ismail ibn Ayash hadisinsa kasan Sham hadisi ne ƙwarai. To kuma wanda suka ruwaito shi a gare shi duk mutanen Sham ne. Sauraka duk mangaran da aka yi cewa tukullima Ismail ibn Ayash in yayi hadisin wani wuri kenan. Na bara kuna gane wannan karatun. Shi kuma ya ce hadasa na Amr ibn Muhajir an abihi an Asma bint Yazid ibn Sakan. Asma bint Yazid ibn Sakan al-Ansari annaha tullikat ala ahdi Rasul sallallahu alaihi, an sake shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun lil mutallaqati idda. Mace lokacin ba san idda ba, kai ka sake matanka kana nan kana nan ka ga inda maka ce ta dawo. To shek yanda Qur'ani ya kawo fasl ya ce at-talaq marratan, a kayyada. Jama'a, ajinin mu shine ajinin da ya fito sai ma jama'a. Kare ake bature, kare ya suke. Duk mutum da mai karatu zai kalle yanzu ƙasashen da ake yaki ana hijira zuwa ƙasashen Turai, ganga ake zuba muhajirun wanda suke fita, ganga ake zuba su a teku. Ka gan jirgi guda mutum 1000 an zuba su a teku saboda fakirai. Amma ci a nuna duniya na jin tausayi mutane. Ku duba yanzu mutane nawa ne mutanen Syria da kuna dubawa yadda ake wahada 'yan Afirka, yadda ake wahada Larabawa wajen da ake yaki, suna sallaka zuwa kasan Turai. Su ne suke ma difa'i, suna nuna cewa kare ma a bashi hakkinsa ba. To ba kare ba, zuba da mutane a cikin rijiya, a zuba da su a cikin teku ba wani abu ne. Shi da duniya kuma a zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin manzo Allah shi ke tosaya ma mata. A je kasan duniya yadda ake saki mata, ka ga yadda mata suke aiki kamar inji. Mace yadda namiji yake zo yake aiki, haka mace za ta tafi wajen aiki ta yi. Amma jini mula mace mai martaba ce. To ka ga lokacin sai ki kure sha haka suke wahade mata, a saki mace a dawo da ita, a saki mace a dawo da ita. Allah ya ce talak marratan. Duk yadda kake so kar ka wahade mata, in ka saki ta saki biyu to uku ba dama, bar ta ji ta yau ba ka son ta ne. To haka nan idda shi ne ke cewa Asma bint Yazid ita ne awwal zamanin manzana lam yakul mutallaqati idda, mata ba su da idda lokacin jahiliya, haka ake zama zaman barkatai, babu idda, an saki mace da inda ta gani dama ake yi. Kamar yadda ƙasashen, in ka je ƙasashen musulmi yanzu zaka yi mamaki, wasu kawai ba san menene idda ba, mace an sake ta yau gobe shi ta je ta aure wanda take so. Har yanzu ƙasashen musulmi akwai wannan, wasu ba san ma menene iddan ba, an gyara lainin, an yi karatun, amma ba san meye idda ba. Ana sake ta gobe ta shiga ganta tana aure wani wurin. Wannan shine tashi hankali. Yake cewa lam yakun lil mutallaqati idda, da ba sa masu idda ba. Fa anzara Allah azza wa jal, shan la ya ko da aya ya ce ya karan ya sake ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fattaliquhunna li iddatihinna wa asul idda. Da kuma irin ayoyin da Allah ya soko da suna game da idza talaqtumuhunna, menene kuma Allah ya ce ya fada duk ayoyin da suke da saki Allah ya kawo su akan iddati na talaq. Sheke cewa tullikat Asma bi idda, an saki Asma ne shi aka ce ta yi idda, idda jini uku. Fakanat awwal ma unzilat fiha idda, ita ce aka fara tabbaka idda, ma'ana ta yi gini ɗaya, ta yi gini na biyu, ta yi gini na uku. In tana yi miji na da dawo i komai, in kuma miji bai yi komai ba, in ta gama idda shikenan shi ta je ta aure sabo, ko kuwa miji ma ina sai aure ta shi ya dawo da ita, shi an daura auren sabo. To wannan shine awwal wanda aka tabbaka, amma ba ce ba saki da bana, akwai saki idda yanda aka gin dama aka yi, amma a shar'anta addinin Allah cewa ga yanda za a idda, yanda shugaban tarike tsara mana rayuwa, mace an sake ta ga gini ɗaya za ta yi, wanda take da cikin mace ta haihu gini ɗaya ɗaya su uku, wanda kuma ba ta gan gini ta gan wata, ta zama wata uku, wanda kuma take da ciki shi ta haihu. Wannan tsarin.
Duk a cikin Qur'an da shugaban talikai suka kawo wannan, wasu suka gyara wanda da jahiliya suke yin sa. Na fata an gane wannan hadisin Hassan ne bi shawahid. Ina fata an gane. Na gaya muku Suleiman bin Abdulhamid a Bahrani tukulli mafiya ma akwai mutaba hadisinsa. Kuma shi Ismail bin Ayyash wanda kuma hadisinsa kasan Sham ya rawaito shi, saboda haka wannan hadisi bi mutaba hadisi Hassan. Na fata kun gane karatun. Bana ka gane wannan? Ka karanta mana shawahid da muka karanta da domin muka hassana shi da shi akwai bambanci ne na yanzu. Karanta mu gani ya aka hassana wannan hadisin.
A wancan lokacin,
Daga muryanka ba al'aura ba ne.
a wancan ƙarin da aka samu yanzu malam shine ka ce shi Sulaiman bin Abdulhamid a wancan lokacin ka ce mana tukullima fi, sannan sai ka ƙara bayani a yanzu cewa hadisinsa Hassan ne bil mutaba'a. A wancan lokacin kuma shi Ismail ibn Ayyash bayan ka ce da'ifi ne ka faɗi cewa al-Imam al-Munziri shi ya faɗi haka, sannan sai ka kawo magana Imam Bukhari da Imam Ahmad cewa hadisin sa ka shamsi idan yayi gurin yayi ruwaya da wuta.
Eh, Ahmed an kara wannan. To, mutanen to an gama da wannan kenan. To she mu kara hadisi. Kun rubuta wannan? Na sai maku ya ba ku kawo littafi ba maku ringa rubutawa. Ina da kyau. Bambancin ku da sana hadisi sahihi da rashi sana duk bidan da kuka ganin hadisi da'ifi ne. In ka ga mutum na bida ya gina kan hadisi da'ifi ne. Ka gane? In ba ka karatu ka san wannan sahihi ne sai ka ta gina abu hadisi da'ifi. Na ba kuna gane wannan? To wa a sai a fahimci hadisin. In aka gani abin da malamai suka yi ishari kayi to Allah ya fi ma, amma kana nan baka yi karatun ba shi zafin tsiya. Shi sa abin nan wani babban malami ke cewa Imam daga cikin mufassirin ya ce zafi, ya ce kowa zai iya yi zafi, amma nusuwa da hankali ba kowa zai iya yi ba. Nusuwa da sakina ba kowa zai iya yi ba, amma zafin tsiya ba wanda ba zai iya. Ko yaro, ka siyo ma yaronka alawa ina tatata ya fara danawa ka kwaci hannunsa zai faɗi birgima yi bori. Wannan ya koya masa zafi kowa ya iya. Ka dan sa dan ka alawa kai ka siyo masa, idan ne ji daɗi ka kwaci hannunsa ka gan borin da zai maka zafin tsiya zai birgima birgima birgima. Zafi kowa ya iya ko mahaukaci ne. To amma nusuwa da hankali da soki shi mai hankali. Kuma ba za ka yi hankali ban ba nusus ban ba ilimi ba. Ilimi shi ke zama da mutum mutum. Allah ya samu dace. Na'am.
باب في نسخ ما استثني به من عدة المطلقات. قال حدثنا أحمد بن محمد بن ثابت المروزي قال حدثني علي بن حسين عن أبيه عن يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. قال: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر. فنسخ من ذلك وقال: وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها.
Ta ina daga cikin abin da nake so mu sake komawa yancan a lokaci ya kore ba mu fayyace abuwa ba. Ayoyin shi an mai da hankali za a gane su. Don haka zan ba da bincike ma kan wannan abubuwan. Ya ce babu fi nuski an nafsa wani aya, amma shi mutum ya mai da hankali. Shi mutum ya gane ina da mai da hankali zai fahimci mene Abu Dawud yake so. Mastusna bihi mina iddati mutallaka. Mace kun da aka sake su akwai togen da aka yi akan idodinsu. Da a sake aka yi, aka zo aka yi toge, aka sake, aka sake yin toge. Gyara ne wanda shugaban talikai Qur'ani ya sako masa yake fassara shi kuma yana tabbaka shi. Duk waɗannan ana yi ne don soki, domin rahama, don tausayi akan mata. A za a ce wai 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 Turai suka ji tausayin mata don ka fita wajen aiki, ta kuma ta fita wajen aiki, kana sa biskit busheshe biskit ka ci waje, ita kuma ta ci, kowa da makullinsa, ku zo ku haɗu a daddare. Shi kenan shine tausayi da kana ka fita ka san mace katuwa ka sumbace ta, soyayya ce nan tunda kana son ta yayi, ita kuma ta samu wani katu sumbace ku haɗu da dare.
Shikenan, wannan shine wayewan kai. Dabbobi ne mu? Yanzu ma na ji ƙasashen yamma Amerika can an yi doka namiji ya aure namiji, mace ta aure mace. An ji daɗi. Yanzu kuma ana so doka za a yi, mutum yana da dama aure kare, aure. Abba jama'a, waɗannan al'umman za mu bi su? Ko mahaukaci zai yarda? A baka raukan lawo waɗannan muke gensu. To bambanci mu da suke na dabbancin da ake yi. An yarda sun ci gaba, an yi jirgin sama, masu ilimin su, masu hankalin su, an yi menene wanda zai taimaka. Mun haɗu a wajen insaniya dan adam, abin da za mu karu a yi cici, a yi ilimi wannan. Amma halayya na dabbanci ta kakan namiji zai aure namiji, ko haife mai bayan gida, haka za ta yi. Ko maukaci ne masu warkewa ranar juma'a da Alhamis. Ya za a yi a ce mutum ka aure namiji, aure namiji, in kun yi fada ya fi ƙarfin ka fa? Abba jama'a, dabbancin ma ko akuya, dan akuya shazi ne. Kagin dan akuya na haukan dan akuya. Kagan duk dabba ba wanda yake takama da shani mace kama akuya, dan akuya. Amma shi mai yana da, in kaga dan akuya na ikan hau bunsuru, to shazi ne daga cikin dabbobi. Amma mu ne bani adam da Allah ya ce wala kad karamna bani adam. A zo kuma waɗannan wai su ne kiblanmu, su ne makkanmu, su ne madinanmu, su ne ƙur'aninmu. Abba jama'a, yanzu ana kokara yi mutum na da dama aure kariya, ina da aure menene, a aure agwagi ma muna nan a jininmu. Haba mala, kaga bambanci da maukaci kaɗan ne. Kaga nan mutum alhamdulillah an yi ilimi, an ci gaba da wannan ilimin likitanci, wannan masu hankali a cikin sun yi, Allah ya saka masu alheri. Ba ma inkarin ci gaba, ba ma inkarin ci gaba, amma ci gaba da za a fito cikin tabi'a dan adam, wala ba za mu iya ba. Ko dabba ma ba zai iya da wannan abin ba. To dun ka duba ayoyin fa, to saya ma mace ku ne mata, haka jini mu yake. Amma za ka gan yan bokun mu bai yi karatun ba, shi ino mata suna da yanci, ino mata suna da yanci, ino shi kansa bai masa me yake ma, wai ino mata suna da yanci. Kuma shi ne zalimi, bai san menene mace ba, bai san kuma menene hakkin mace ba. Kawai ya sa wata mace mai mara lillibi, kawai ana nan ana turanci da Hausa biyu, shi kenan an ci gaba. Kafi Allah rahama shi da ya hace kayansa. Ka je yanzu cikin damunan, ka shiga cikin wani jeji, ka saya, ka duba kasa, ka gani irin halittu Allah daban-daban daban-daban, wuri ɗaya ka sokoro ka gani kyashi nau'i daban-daban, cin su da shan su da lafiyan su na Allah ne, wanda kai dan adam ba ka sani ba. Ka je cikin jeji ka duba wajen ciyawa, ka kwanta, ka zauna, ka gani kafin ka tashi ka kira nau'in kyashi da dabbobi da suke nan, irin kyashi da susa daban-daban wanda suke ci suke sha suna rayuwa. Allah ba shawaran ka yi ke bayarwa ba, Rahman kenan. Ka zo ka shiga shanin Allah, ka zo ka shiga shanin Allah, ka ce wai ka tausaya ma mata. In kun duba ayan ga yanda ayan ke tafiya, ya ce hadasana Ahmad bin Muhammad bin Thabit al-Marwazi, hadasana Ali bin Hussein an abihi an Yazid an-Nahawi an Ikrima an Ibn Abbas. Ma fatan gane. Qal wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathat quru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya ce mace kun da aka sake su, su dan jira in an sake su, su yi abin da ake kira jini uku. Mun yi saɓani a kalmat kuru'a, mun yi ya kai sati 4 muna fassara shi. Sauraka la da iya mu sake koma mai kalmat kuru. Mun yi bayani, mun kawo littattafai daban-daban, mun fassara shi, mun rinjaye da ɗaya kuru. Mu abin da muke magana nan shine jinin al'ada. Na fatan gane. Shine a nan yake cewa matan da mace kun da aka sake su, su dan jira su yi gan jinin uku. Mutlakan Qur'ani ya ce wannan bai kara wani abu ba. Shi nan kuma Allah ya ce wallati ya isna min al-mahid min nisaikum in tabtum fa iddatuhunna thalathat ashhur. Daga baya kuma Allah ya ce wallati ya isna min al-mahid, mace kun da suka ɗauki abin nan suka ɗauki suka kai zamanin da sun ɗauki masai cewa ba za su iya gangina al'ada ba. Mace ta kai shekara 60, ta kai shekara 70, ta yi ya isa, ta ɗauki Ta riga ta yanke, ta yi as. E duk Arabiya ne, da Hausa me yake cewa? Ɗebe ƙauna da ganin ginin al'ada, ta ɗebe ƙauna cewa ita ba za ta gan ginin al'ada ba, suna ya isna ba ta iya gan ginin al'ada, kuma da yarinya karman da aka aure ta. To kaga a nan an ce salasat kuru. To waɗannan kuma fa shi Qur'ani ya zo ya istisna a can cewa matan da aka ce su gan ginin al'ada kai su uku. To a nan fa wanda an sake su ana shakkan su cewa la'alla akwai ciki ta tare da su ko akwai wani abun da kuke shakka a gare su. Wani irin tabtum nan ba ma'ana a nan, saboda idda ko mace yanda ƙarshe abin da ya ko mace ana shakka ko ba shakka dai ta yi idda. A nan kalmar ini tabtum nan ba ana nufin kun tabbatar cewa babu ciki ba za ta idda ba. A'a, in kuna gan kuna shakka kwankwanto ma suna da ciki ba su da ciki, shi ke ƙarfafa ma idda. Wannan bai yana nufi cewa akwai mafhumin mukhalafa nan, ma'anan da an tabbatar bata da wani ba shakkanta an sake ta tunda ba ta gangina al'ada ta bari ta tafi. Ko tsohuwa ne shekaran ku 100 in ka sake ta shi ta yi idda, ko baka sadde ta ba shekara nawa. Shi yasa za a gani mata suna yawan tambaya. Mutum yana Lagos, mafi yawan ku inda matan ku suke tambaya, ina Lagos a can, ya bari iyalinsa nan sun kai shekara 5, shi dai tura mata dan kuɗin, ya je can ya can ya samu wata ya aure ta, shi tura takarda ya sake ta, kuma an yi shekara 4 a nan baya nan. Shi ta matan tana gan cewa tun da ba sadde ta ba yaushe za ta yi idda. Iddan ibada ne wata 3 ko jini 3, ba wai lailai saduwan ba ne, saboda idda ta ƙunshi abubuwa da yawa. Hey, akwai zalimai a cikin maza wallahi, akwai zalimai malam. Kana kudu a can kana ta cin sakwaranka da ayaba, ka bar ta nan, ka bar ta nan, kana dan tura mata naira 10, kana ta tura mata 10, tana nan ta yi shekara 1 ba namiji, kai kuma kana nan kana fama da aikin baraki a can. Daga baya ka san wata gyambaki shi ka aura, wanda ta sa gyambaki ka aura, shi ka tura mata na sake ki, saboda ba doka, ba doka. Hey, wasu mazajen shan je lahira, kan wanka aka yi ma ko yarka aka maka zaka ji daɗi. To a nan shan ce to wasu matan wanda suke ɗauki ƙauna da ganin ginin al'ada ko shekaru, to an sake su su gan ginin al'ada 3, watanni 3, ba wai sun yi kur'a ba ne. To wannan shine Imam Abu Dawud yake kira nask, kamar nask, a'a istisna aka yi. Wadancan da aka ci kura 3 ne, akwai wasu gen mace ku wanda su ba za shiga ginin ukun ba, su watanni za su yi. Ba naski ban bayani ne. Sheti kuma fa nuska min zalika, mana wanda aka ce su yi ginin uku nan an zo wayansu daga cikin matan, shi sa Allah ya ce wallati ya isna minan mahidi min nisa'ikum min tabidiyya dai, wayansu shashi daga cikin matanku, don ba kowane mace ne ba ta gangina al'ada ba. To a nan kuma she ce wa in tallaktumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddati ta'tadunaha. Na uku kuma mace ka aure ta yarinya, ana zuwa ayale ayale aka kawo ma shi, ka zo ka tar da ita a daki, mangaran da zai da ta fara maka anko, kai kuma ka kashe kuɗi ka yi bikin, ya aka yi ya aka yi dai daren biki na kace na sake ki sakin wawa, baka taba ta ba, shi daga baya ka yi nadama. To ka sake ta baka kusa da ita ba, ita kuma shi kai toge a can cewar mutallakatu ya tarbasu min anfusihinna salasa kuru, cewa idda gini uku na wanda kuma kuka sake su daga cikin mace ku wanda an sake su kafin a sadde su na saduwa na aure, an yi biki an kawo ma tana gidan amma baka sadde ta ba, shi ka irin sakin wawan, to ba ta idda ba. An idda an cuce ta tunda baka taba ta ba, ta zauna ha kawai, to ba ta yi idda ba. To wannan ai toge na akan cewa ya tarbas na min bi anfusa yana salasa kuru, tunda ba sadde ta ba ba komai, ita ba za ta yi idda ba. Mutum da ya amaryansa an daura aure bai sadde ta ba ya ce ya sake ta, to bala'i biyu ne, e bala'i uku ke ta tare da shi.
Farko ba za ta yi idda ba har ya samu dama ya ce ya yi komai. Duk na daman da ya yi an wuce shi, an sake daura aure sabo, ka sake neman ta sabon, ta yadda ohun ba ta yadda ba ta tafi. In ka saki ta buɗe baki ce an sake ki, to magana ta kare, kuma ta ci rabin sadakin. Miliyan ka bata tana da rabin 500,000, ka je ka ta yi zage-zagen ka, ta ci 500. Ko saki ɗaya ne ko rabin saki ne, ma dama saki ne, ko rabin saki ne, ma dama an saka na Allah sun kaɗe ta bai sade. Wannan duk magana ce. An in ta fito ta ce ba sade ta ba, shi kuma ce ba sade ta ba, ba idda. Na ba ta gane. Inda an tabbatar da shiri ce ba sade ta ba, wa za ka cuce ta? Ko da kama masa ta ka dan fito da kuɗin kadan kadan, amma ba dama ta yi idda. Shi sa Allah ya ce wa ba sade ta ba, kara aka fita, ba ce a ba ta ba ta ba, to ba za ta yi idda ba. Wannan duk yancin mata ne a ce ba za a cuce ta ba, ta tsaya. An aure ta budurwa ba a yi mata ba, a ce ta tsaya ta yi gini uku. Shi na aka yi toge wa in talaktumuhunna min qabl, gabanin an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddati ta'taduna. At-tamassu a nan ba wai shafawa ba ne, saduwa ne. Haka Qur'ani ke kawo kinayansa. Na fata an gane wannan. In ba aka dai tabawa ne kawai kana taba mace shi ta yi idda, ai mangana ce. Na fata an gane. Na biyu, bala'i na biyun, ka saki mace ba ta gama ba sadde ta ba, ba komai. Yanzu nan ka sake ta, shi kai na dama alama fata wani yato Allah ya ude la zambi, ba za ka iya dawo da ita ba, ba za ka ce na komo da ke ba, babu. Kuma bala'i na uku, sadakin in ka ba da miliyan 1 ne, ta ci rabi. Wannan ukun kana tare shi ka tafi ka tashi da zage-zage da wallahi tallahi ta tafi. Wannan shine garajin saki. Jama'a, saki wata ta gaya mu lana abun ya bani tausayi. Ni ban san me ni irin ajini ake yi ba, kuma mu nan arewa musulmi. Ta ce mijin wai shi ahlu sunna ne, don haka zai gone ne wajen sunna. Ya sake ta baya ma garin. Ana nan ana nan kusa ta gama idda, shi sake turawa na kara saki maki. Ka gane maganan? Wai shi ma dama baya sai saki uku, amma zai mata anzaba. Ya tura mata ta yi idi gina ɗaya gini biyu, kafin ta yi gini uku shi sake turawa. Ina wani wuri, ko Lagos yake ko Abuja yake dai, shi sake tura mata na sake ki. Ana nan ana nan kusa ƙarshen shi sake rubuta na sake ki. Wai shi ba dama shi sunna yake yi, ba sai saki uku, amma ga bala'in da yake gyawo mata idda ta ringa idda. Abba jama'a, abba jama'a, saki ƙwaya ɗaya in ka yi sa ba lalle bana cika dawo da ita ba. Saki ƙwaya ɗaya in ka yi ta ba lalle da in baka son ta ba shan dawo da ita ba. Me shi ka kura kwaci? Saki ƙwaya ɗaya ka yi shi in ta gama ida ba lalle ka dawo da ita ba. Amma miye na saba ma Allah da wahal da mata mutane? A kiyaye Allah, a kiyaye doka Allah. Allah Ubangiji samu dace.
Malam, dangane da wannan wanda in yi aure ɗin nan bai sadu da ita bai sake ta, to kamar yanzu malam a nan ƙasar A nan ƙasar malam ana yin kayan lefe haka, to shi wannan lefen za a damar da shi ne ko yana nan shi ma ta cinye?
Daga muryanka. Da kayan lefe da kuɗin da kai tura yara suna zuwa, Eh, yake turawa.
Ya tura ne ko?
Kai ma baka fara ba, baka yi aure mana ba, kana hanya ba an fada. Yanzu baka zuwa zance muren tsaye. Kaga kaji wai ni zai wai wani ne ke shi ka ce eh wai shi baya ciki sannu. Kaga duk abin da ka bata
Ya bata ko malam?
Eh, ba yanda ka yadda kai ma namiji ne.
Ai mana su haka yanzu.
Baka so ka yi haka, to muna jira Allah ya ba mu rai.
Insha Allah.
Ba ma fata. Ka gane? Au shanin mace kar ka buga ƙirji. Allah wallahi wani wa babanmu, wan babana, lan na farkon da na aure, ana ce ana cikin biki ana jin daɗi, shi kirawo ne liman ne, ya ce zauna nan, matansa tana ne, shine liman. Shi ya koya muku ana kira shi haya, ya ce kalmar ɗaya zan gaya ma, Ya ce duk macen da aka daura aure ko tana shekara 2, kana shekara 1000, sa'an ku ne. Karka ce ka girme ta. Abin da zai gaya ma da wanda kuka yi wasan kasa tare haka zai gaya ma. Ya ce kiyaye wannan, kar ka je ka gan kai sojiya ka yi karatu ka aure ta ummiya ce, kalman da ka gaya mata haka za ta marma. Ka yi hankali da wannan. Shi ya nuna matansa wanda suka farko, ya ce ka gani kuna ce ni ne liman ko ya yarda da ni, ya ce in mun yi legima shi ya ce da ni fir'auna ne. Ya ta zage ni ban iya komai ba. Ya ce kuma ka yarda kai maza zaga an laisa a cikin kaba ake biya ma karatun. In kun yi legima da matan zai ce kafiri ne, dan banza da baka da kirki. Ya ce ka kula da wannan kalman, ba haka zaka saki 1000. Ai malam shi ka zama da mutane, mutum zai bi mace shi saki matan da iyayensu baki ɗaya, daga baya ka yi nadama. Da wannan magana da kake magana ka Allah ya kiyaye ka. Eh, amma kar ka sama abun ba wasa ba ne, shi da hankuri. Ha, in kana magana hankurin ka je wajen manzo Allah shi kai assalamu alaikum. A Qur'ani me yabo yake ce saburu liman azara ufu liman jafa. Amma shi da aka yi wata ɗaya cir manzo Allah bai shiga ɗakin kowa. Wadancan mutanen naka wata guda baya shiga ɗakin kowa. Shugaban talikai wanda a zo a ci kwalansa ma yi shiru. Kiyaye Allah da sha'anin mata, ha gangan za su kuno ka. Hawa jama'a yaro. To wannan isnadin sa hadisi Hassan ne bi shawahid. Hadisi Hassan ne bi shawahid. Hadisi Hassan ne bi shawahid. To lokaci yana nuna muku ba na mangana ta me wani tambaya kam kayan lefe da mene abin da ka bata ba dama ka karɓa. Da ita ne kafin ka sadda ita ta nemi saki, to shi ta mai maka komai. Amma ita ba ta nemi sakin ba, ha kawai ganin daman ka ne ka sake ta, ta ci rabin kaya. Na fata ku gane akwai bambanci a cikin wannan. To mu saya nan ko insha Allah an dawo da karatu kenan. Shi ku yi sanarwa insha Allah za mu tashi fi muraja. Ku tuna mun zo mu yi, za mu koma isnadin wannan hadisin ka tuna mu kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.